أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fassara sari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, kamar kullum yau ma muna tare da ku akan fassarar mafarki na mota irin ta aikin kwalta, ma'ana irin motoci na gyaran hanya, irin manya-manyan motoci haka da za ka dinga ga misali ana amfani da su wajen gyara hanya. So idan har mutum ya yi mafarkin mota irin ta gyaran hanya, so menene wannan mafarki yake nufi? Alhamdulillahi, malamai sun yi magana akan cewa ita a taƙaice, tun da misali an yi maganar motocin gyaran hanya, to ita misali ita hanya a mafarki me take nufi? Malamai suka ce a mafi yawa a mafarki, idan ka yi mafarkin titi haka, su mafarkin hanya a yawanci yana nuni zuwa ga rayuwarka ne kai mai mafarkin. Don haka idan kai mafarkin gyaran hanya, to yana ba da bayanin gyaran rayuwarka ne. Sannan malamai suka ce ita hanya tana nuni da tafiyarka ne a cikin rayuwa, ma'ana inda kake gudanar da rayuwarka, tafiye-tafiyen uzurinka shine hanya take nufi. Sannan malamai suka ce hanya kuma tana iya nuni zuwa ga wato makomar mutum, ina zai koma, ina zai je, ma'ana daga ina yake ina zai koma. So wannan shine abin da ita mafarkin hanya ɗin take nufi. Don haka malamai suka ce a wannan mafarki yana da gaɓoɓi kamar guda shida da za mu ji su insha Allahumma rabbi. Na farko daga cikin mafarkan shine, na farko daga cikin gaɓaɓuwan shine, idan har mutum ya yi mafarkin gyaran hanya, ma'ana motoci irin na gyaran hanya ga su nan suna ta aiki, to malamai suka ce gyaran hanya ɗin yana nufin gyaran al'amuran rayuwarka ne na kai mai mafarkin. In ka ga motocin hanya, motocin gyaran hanya suna ta gyaran hanya, to malamai suka ce wannan yana nuni da samun gyaruwar al'amuran rayuwarka, wato gyaran al'amura ne na rayuwarka. Za a samu gyara inda abubuwa sun rikice ko abubuwa sun lalace ko abubuwa sun tarwatse, to za a samu gyaruwar al'amuran insha Allahumma rabbi. Sannan malamai suka ce a motocin gyaran hanya suna nuni da shawo kan matsaloli. Idan kana cikin wasu matsaltsalu na rayuwa, sai kai mafarki ga kanan kana ganin motoci irin na gyaran hanya, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da Allah zai ba da iko a samu a shawo kan matsaloli da ake fuskanta. Sannan idan har mutum ya yi mafarkin motoci na gyaran hanya, malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da sabuwar hanya ko sabon sauyi da kai mai mafarkin zaka samu a cikin rayuwarka. Don haka malamai suka ce wannan mafarki mafarki ne mai kyau, alkhairi ne, wato mafarki ne da yake nuna abubuwan ka za su dawo su miƙe, abubuwan ka za su dawo su daidai. Don haka wannan mafarki yana ba da bayanin sabuwar hanya da za a samu a ta ko cin abinci ko ta rayuwa ko ta uzurruka na rayuwa, ko kuma dai wani sauyi Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo a cikin al'amuranka, wanda in da kana shan wahala yanzu ka fita daga cikin wahalar insha Allahu rabbi. Don haka malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sauƙaƙa maka a wata matsala da kake ciki, abubuwanka za su dawo su biseti, abubuwanka za su dawo su yi kyau, komai zai dinga tafiya maka yadda kake so ba tare da kunci ko damuwa ba ko rikicewar al'amura. Gaba ta biyu, duk yanzu mun gama bayanin nan a gaba ta farko ne. Gaba ta biyu, malamai suka ce idan ka ga ana gyaran titi, to malamai suka ce wannan gyaran titi din, ai kun ga ba zai yiwu a gyara titi ba face sai da motocin gyaran titi. To idan ka ga ana gyaran titi, to malamai suka ce gyaran titi a mafarki alama ce ta za a maka wani gyara A cikin rayuwarka, ko kuma za a gyara maka wata matsala. Ma'ana a ce wasu ne ka gani mutane suna ta gyaran titi ɗin, ba kai kake yi ba. To malamai suka ce wannan mafarkin yana nuni da za a maka wani gyara ne a cikin rayuwarka, abubuwa za su miƙe, komai zai dinga tafiya yadda ake da buƙata insha Allahu rabbi. A don haka wannan mafarki wato wani matsala ne Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a gyara maka a cikin rayuwarka. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai kyau insha Allahu rabbi. Sannan malamai suka ce idan har kai mafarki ana gyaran titi, to mafarkin gyaran titi yana iya nuni da samun sauƙi na matsalolin rayuwa. Ma'ana idan a rayuwarka kana fama da wasu matsaloli, to malamai suka ce gyaran titi alama ce ta cewa za ka samu sauƙi bayan wahala, bayan da kana cikin wata wahala da ta hana ka sakewa. Don Allah ya yarda, Allah zai fito da kai zuwa ga hanya mafi kyau, kuma za ka ji daɗin rayuwa. Don haka wannan gyaran titi ɗin a mafarki yana nuni da cewa al'amura za su daidaita maka, komai zai dawo ya miƙe maka ba tare da shan wahala ba insha Allahu rabbi. Ko kuma dai kai mu ce bayan wahalar Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka sauƙin rayuwa. Don haka malamai suka ce idan kai mafarki ana gyaran titi, yana iya nuni da gyaran hali ko komawa kan hanya wacce take mai kyau, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ita ce hanya madaidaiciya. To don haka idan har mutum ya yi mafarki ana gyaran titi, to wannan mafarki yana iya nuni da cewa mai mafarkin in Allah ya yarda, in ma ya sauka daga kan hanya ko ya kuskure ko yana yin wani abu wadda ya zama ba daidai ba, ko misali ya lalace, ko miƙaddara a ce ya zama mazinaci, ko ya zama mashayin giya, ko ya zama mai bin mata, ko ya zama dai duk abin da ya zama, to in Allah ya yarda wannan mafarki ana nuna cewa Allah zai dawo da shi kan hanya madaidaiciya, komai zai yi daidai, komai zai miƙe masa, abubuwa za su dinga tafiya yadda ake so. Ma'ana dai zai dawo ya shirya, Allah zai shirye shi insha Allahu. Nan haka mafarkin gyaran titi ko motocin gyaran titi mafarki ne mai kyau, mafarki ne wanda yake da ma'ana mai daɗi insha Allahu rabbi. Mun yi bayanin gaba ta biyu kenan, yanzu sai za mu shiga gaba ta uku. Gaba ta uku kuma, idan malamai suka ce wadda ya yi mafarkin motocin gyaran titi, malamai suka ce idan kai ne kake tuƙa motar, to kai ne ke ƙoƙarin gyara rayuwarka. Ma'ana in kai ne direban mota, to ana nuna kai ne za ka miƙe da yin abubuwa masu kyau, masu ƙarfi, da ƙoƙarin gyara rayuwarka ta dalilin kai kanka ne da ƙoƙarin kanka. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai daidaita al'amuran, komanka zai dawo ya yi seti ba tare da an samu sa hannun wani ko ƙoƙarin wani ba. Ba wani ne zai daidaita ba, kai ne za ka daidaita da kanka insha Allahu. Sannan malamai suka ce idan kai ne kaga kana jan wannan mota ta gyaran titi ɗin, to malamai suka ce a mafarkin yana da bayanin cewar kana da iko akan gyara matsalolinka da kuma damuwarka, kana da iko a kansu insha Allahu. Don haka duk wata matsala da ka gani a cikin rayuwarka, to sai ka yi ƙoƙari ka tashi ka yi ta tunani, saboda ɗan adam komai nasa daga tunani yake farawa, sai ya sauko kuma ya zo zuwa ga zahiri. Don haka sai ka dage da ƙoƙari da tunani da wata da lissafin wani hanyoyi za ka bi don inganta rayuwarka da daidaita rayuwarka, domin da ka yi mafarkin kana jan wannan motar ta gyaran titi a wannan kan titin, to yana nuni da cewa kai na da ƙoƙarin, kana da dama da za ka gyara hanyoyin rayuwarka, abubuwa za su bi maka seti insha Allahu rabbi. Malamai suka ce wannan shine gaba ta uku kenan. A gaba ta huɗu kuma, mun gama da gaba ta uku, yanzu za mu shiga gaba ta huɗu. Gaba ta huɗu kuma malamai suka ce idan motar tana aiki sosai, kaga motar a gyaran hanya tana ta aiki akan hanyar sosai, to malamai suka ce wannan mafarki da kaga a kayi, to mafarkin yana ba da labarin samun nasarar ka ne bayan ka sha wahala. Ma'ana duk wahalhalun da ka sha a baya, Kai ta faɗi tashi, to Allah yana baka albishir ɗin in Allah ya yarda yanzu nasara ta zo, wahalarka ta ƙare, ci gaba yanzu za ka yi ta fuskanta, matsala ta ƙare, wahala ta ƙare. Don haka idan ka ga motar gyaran hanya tana aiki sosai, to wannan shine ma'anar wannan mafarki insha Allahu. Don haka mafarki ne shi ma dai mai alkhairi sosai. Malamai suka ce idan har kai mafarkin motar gyaran hanya tana aiki sosai akan wannan hanya, to malamai suka ce wannan mafarki shi ma yana ba da bayanin samun taimako daga wasu mutane. Ma'ana in kai mafarki motar gyaran hanya tana ta aiki sosai, to wannan mafarki yana ba da bayanin Allah zai kawo ma taimako daga wasu mutane, za su taimake ka, za su agaje ka, za su kawo ma ci gaba, za su kawo ma sanadiyar alkhairora da yawa. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai kyau insha Allahu rabbi. Sannan malamai suka ce idan har kai mafarkin motar gyaran hanya tana aiki sosai, to wannan mafarki yana nuni da samun sauƙi ne bayan ƙunci da da ake ciki. Mun gama da gaba ta huɗu, za mu shiga gaba ta biyar. Alhamdulillahi, ita kuma gaba ta biyar malamai suka ce idan motar gyaran hanyar ta lalace ko ta tsaya, ma'ana ana cikin aiki sai kaga motar ta tsaya, alama ta lalace, ko kuma dai motar gyaran hanyar ta samu matsala. To malamai suka ce wannan kuma a mafarkin yana ba da bayanin samun jinkiri ne wajen warware matsala. Idan ma kana da matsala, to mafarkin yana ba da bayanin ƙila ka yi sakaci wajen neman gyaranta ko kuma wajen bibiyar hanyoyin da za ka warware ta, ko dai ka yi sakaci wajen tunani ko neman mutanen da za su taya ka wajen a warware maka wannan matsala. Don haka ana buƙatar sai ka dage, ka tashi ka tsaya. Don haka shi ma wannan shi ne fasararsa. Sannan malamai suka ce idan kai mafarkin motar gyaran hanya ta lalace ko ta tsaya, to malamai suka ce ana ba da bayanin akwai abin da ke hana ci gabanka. Ma'ana akwai wani abu da ya hana ka ci gaba, ƙila ka lura da shi baka bashi muhimmanci ba, ƙila kuma ba ka lura da shi amma kuma ka ƙi ka damu da shi, ko ma kuma ƙila baka ma san wannan abin da kake yi ko wannan abin da kake ciki ko wannan halin da kake ciki shi ya hana ka ka samu damar ci gaban rayuwarka ba. Don haka da ka gano abin, duk abin da ka gano shi ne ya yi sanadiyar hana ka ci gaba ko samun nasararka, to so ake da ka gano, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Ana buƙatar ka yi ƙoƙari ka dage ka yi abin da ya kamata domin gyara matsalolinka da inganta abubuwan da kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan shine bayanin gaba ta biyar. Sai kuma gaba ta shida, wanda ita ce gaba ta ƙarshe. Kamar yadda na faɗa dama, na ce akwai gaɓoɓi guda shida. A gaba ta shida malamai suka ce shi kuma wannan ya shafi layin addinin mutum ne. Idan har hanyar da aka gani ana gyarawa, idan hanyar an ganta ana gyarawa kuma hanyar ta gyaru ta yi kyau, komai na hanyar ya yi, hanyar ta yi smooth, ta yi lafiya, babu komai, da malamai suka ce wannan alhamdulillah, ka gode wa Allah, alama ce ta samun shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ɓacewar da kai da kaucewa hanyar Allah, to za ka dawo ka hau kan seti, Allah zai taimake ka. Sannan a cikin gaba duka ta shida malamai suka ce gyaran titi yana iya zama tuba da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan mutum mai aikata laifuffuka ne, sai mafarkin gashi an gyara hanya a garinsu ko an gyara hanya a unguwarsu, ko dai ya ga wata gyararriyar hanya, to alhamdulillah, wannan mafarki yana ba da bayanin komawa zuwa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, wadda za a daina sabo ɗin, sabo zai yi sauƙi insha Allahu. Sai kuma talkisin wannan bayanai da muka yi, ma'ana a taƙaice idan mun yi summarizing ɗin wannan mafarki da muka fassara gaba ɗayansa, menene mafarkin yake nufi? So shi wannan mafarki, abin da mafarkin yake ɗauke da shi shine mafarkin hanya mai kyau. To wannan yana nufin A gyaruwar rayuwa ne. Mafarkin motocin gyaran hanya kuma shi ma dai yana nufin a gyaruwar rayuwa ne a cikin lamuran duniyarka. Sannan mafarkin motocin gyaran hanya yana nuni da sauƙin matsala, ma'ana duk matsalar da kake ciki za ta yi sauƙi insha Allahu. Sannan gaba ta sannan mafarkin a cikin takaitaccen bayani yana ba da bayanin sabuwar dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka ta ka gyara al'amuranka ko ka gyara matsalolinka ko ka gyara wasu abubuwa da kake yi wadda a cikin rayuwa insha Allahu rabbi da ka samu wannan to nasara ta same ka insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure kuma saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta, 'yan uwa masu bibiyar mu, kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan bidiyo. Muna godiya insha Allahu rabbi ga masu saurarar mu da masu bibiyar mu da kuma masu mana addu'o'i na alkhairi. Mu ma muna muku addu'o'i na alkhairi. Muna roƙa muku Allah ya biya muku buƙatunku yadda kuke roƙa mana. Allah ya biya mana buƙata, ya ƙara mana ilimi mai amfani, so kuma Allah ya ƙara muku ilimi mai amfani. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.